حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وآتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على جبران ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد فيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمانا 44 a cikin rimahu askin Allah min bahari ulumi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi tanbi shar ibn Ubad ala hikam al-ataiya inda qawli Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ya zo cikin sharan Ibn Ubad na hikamu Ibn Ata'illahi al-Iskandari, gunda Ibn Umar yake cewa al'ilmu shi ilimi in ƙara na tulashiyati, idan aka yi masa muƙarana da tsoron Allah falaka, to ilimin ya zama naka. Wa illa in kuma ba yi masa muƙarana da tsoron Allah ba, fa alaika, ya zamo danja a kanka. Ya zamo danja a kanka. Amma idan aka masa muƙarana da tsoron Allah, ya zamo falaka, ya zamo naka ne ilimin, za ka amfana da shi. Amma in ba haka ba, zai zamo alaika musibatun. Allah ya kiyaye. Walaqad zakara Hafiz Sheikh al-Hafiz Abu Amr Abu Umar bin Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ya faɗa rahimahullah ta'ala bi isnadihi lahu, da isnadinsa lahu ga wannan maganar, ila Abdullahi bin Muslimat al-Qani, zuwa ga Abdullahi dan Muslimat al-Qani rahimahullah ta'ala, ya ce kala dakhaltu ala Malik, na je wajen Maliku, na shiga gidan Maliku, fawajatu bakin, sai na same shi yana kuka. Fasallamtu, sai na yi sallama, faradda alayya, sai ya mayar min da sallama, suma sakata aniyabki, sai shiru yana ta kukansa. Fakultu, sai na ce masa, ya aba Abdullahi, ya baban Abdullahi, mallazi abkaka, me yasa ka kuka? Faƙala, sai ce, ya Ibnu Qani, ya ɗan Ƙani, inna lillahi ala kulli ma faradna min. Inna mu muna neman tsari wajen Ubangiji akan duk abin da na yi sakaci cikin faɗa, abin da na yi sakaci cikin magana. Laita ni julittu, ina ma bulala aka mun, ala kulli kalimatin takallamtu biya fiya da lamri. Maganan da yayi, maganganun da yayi, wanda yake ganin ya fahimta, tsoron Allah safa, tsoron Allah ne yake magana. Kalmomin da yi, ina ma da bai yi ba, da akan da a ce da ya yi magana, to gara a yi mara bulala. Gara a ce bulala aka masa. Ya ce Laitani julittu ala kulli kalimatin takallamtu fi hadha al-amri min saudin wa lam yakun faradun, kar ya zamo na faɗi wata kalma wanda kalmar ba ta yi daidai da abin da ake nufi. Min hazar ra'ayi, daga wannan ra'ayi na fahimta ta fahimta kaza ne, kyakkyawan manufa ne, mafita ne, amma yana zajari ne, yana tsoratarwa kar ka faɗi abin da ba Allah ne ya ci ko manzo Allah. To wannan kuma abin da ake magana, shi abin da Allah ya sanar da shi ne ya yi magana a kai, ya yi magana. Amma in aka ɗauki ‘yan dagaji su kuma ya sai ta ba ga irin ta ba, ai ga shi shi ma yana da nadama. Wannan tawadu ai ya fitar da mutane daga cikin wasu bala'o'i ne cikin abin da Allah ya sanar da shi. Dan da wasu sun shirya da abin da kuma yi magana a kai, shi kuma a level ɗinsa kaman inna minal istighfari istighfarun, a cikin istighfari akwai istighfarin da ake ma istighfarin. In kai istighfari jiya, to yau in ka tashi za ka mata istighfari, sai kai istighfarin istighfarin ka, saboda jiya tsoron Allah ka bai kai na yau ba watakila. Wannan shine ake nufi. To abin da yasa maratibul abin yake tafiya kenan, su suna lura da abubuwa ne. Wahazil masailu, da wayannan mas'aloli da yayi magana. Wa qad kana li sa'atun, lallai yana da si'a fi ma sabaqatu ilaihi, wannan na riga shi akan haka yake fada. Qultu, sai mai littafin ya ce, ta'amul, ka lura ya akhi hazal kalami, ka lura da wannan magana na rashidan shiriyi, hal haza imamun jalil radiyallahu anhu ya ta'assabu li masabin, kana ganin cewa wannan malami yana yin ta'assubanci ne da maza akan mazhaba, maganan da ya faɗa akan mazhaba, aw yazumun nasu, ko yana zargin mutane ne, illan yatbu mazhabahu, in ba su bi mazhabansa ba, aw ba'da minhu, ko yana zargin wani abu ne daga ciki. Sai mutum ya duba, ba ɗaya daga ciki, ba zargin mazhaba ba ne, ba yana zargin wani abu ba ne, amma abin da yake magana yana tawadu ne, kaskantar da kai ne tsakaninsa da Rabbul Izzati. Wa yudhilluhum, ya batar da su, kama alai ba'dul jahal muttahurina min ahli asari, yana ka gani ko yana batar da su kaman yadda wasu jahilai masu tuhuma min ahli asari na wannan zamanin yanzu yadda ake ciki. Wa kaifa yasduru minhu, ta yaya haka zai yiwu? Radiyallahu ta'ala anhu. Wa huwa radiyallahu ta'ala anhu, shi sai na Maliku katabara ya kuɓuta ne minhu daga wannan, kama ashara ila Shehu Sa'idi Al'adawi, kamar Shehu Sa'idi Al'adawi yake fada fi hashati ala sharhi al-Allamatul Harshi, a cikin sharhin Allamatul Harshi, inda qul mu'allifi, gunda mai talifi ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu, ba hukum bi qawli muqalladihi, hukuncin yana kan qaulul muqallidihi, ya rataye da muqallidin wanda ya taƙalidi da shi, to hukunci yana kansa ne. Yace anna Ma'anu bin Isa, Ma'anu dan Isa kala ya ce, samitu Malika ne ya ƙulu, na ji Imam Malik yana cewa, ina ma ana basharu, ni fa mutum ne, akhtau wa asibu, ina faɗa ya zamo na dace, ina kuskure. Fanzur fi ra'ayi, ku duba ku ji ra'ayina, ku duba ra'ayina ku. Fa in wafaqa alkitabu was sunnatu fa khuzuhu, in ya dace da Qur'ani da sunna annabi ku yi riko da shi. Wa man lam yuwafiqhuma, duk wanda bai dace da shi ba, fatruku, ku bashi. Haka nan mizanin farkon yake tafiya har yau, har jiya, har gobe. Wanda suke na Ba in ka faɗa ra'ayinka kawai to ra'ayinka ne, in ba ra'ayinka ba to ba zai yiwu ba. Ba haka abin aka tsara shi ba, ba haka kuma abin yake tafiya ba. Qultu, sai malamin ce, wali zalika qala alamatu dasuqi, haka na alama Dasuqi ya fada cikin hashiyati ala sharhi Sheikh Ahmad Dardiri inda hazal mahalli, a wannan guri ani inda qaul musannifu, a cikin magana mai talifi, fa hukum bi qawli muqalladihi, hukuncin akan qawlu muqalladihi, shi ma haka ya faɗa, kaman mai Adawiyya da ya faɗa cikin hashat sharhin harshi, haka nan shi ma ya faɗa a cikin sharhin abin nan na littafinsa. A cikin sharhin Dardi Ahmad da Imam Dardiri. Wal qawlu, maganan bi annahu yalzimu hukumu, ya lizinci ya zamo hukunci a gare shi, bi qawli imamihi, saboda faɗin limaminsa, laysa muttafaqan alaihi, to baya cewa muttafaqun alaihi, hatta qila laysa muqalladuhu, har sai ya faɗa laysa muqalladuhu rasulan, ai muqalladinsa ba manzo ne aka turo masa ba, ursila ilaihi, wanda aka turo masa, bal haku khilafan, an yi hikayan khilafa, iza ishtarada sultan alaihi, in aka sanya masa sharadin shugabanci, annahu la yahkumu, baya hukunci illa bin mazhabi imamihi, sai da mazhaban limaminsa. Faƙila aka ce la yalzamu sharadun, babu wanda zai lazimce shi na sharadi. Wakila aka ce a bal zalika yafsadu tawliyati, yana ɓata shugabanci. Wakila bi madashardi, da shuɗewan sharadin, limaslahatin, da maslaha. Anzurul hidab, ka duba cikin hidab haddabi kenan. Wa hadha sarihun fi adami wujubi ittiba'il mujtahidi, wannan abu ne yake ba dole ba ne wajibi a bi mujtahidi bi hususihi duna gairi, shi kadai babban da wani samin mujtahidina daga cikin mujtahidai, a ce wajibi ne in kana bin Maliku ba halin ka bi wani, to ba haka ba ne. Eh. Wa mislu, misalinsa, fi dawi shumu'i, cikin hasken nan na haskaka alal majmu'i, wa fi sharh kamaluddin, da cikin sharh kamaluddin Muhammadu bin Isa ad-Dumairi ala Lamiyatul Ajami, a cikin Lamiyatul Ajami li Sheikh Salahuddin Safdi, inda koli lokacin da ya ce asalatul ra'i, asalin ra'ayi, rawan Nuhu aljami, Ruhul Jami ya rawaito annahu sami'a Aba Hanifa ta yaqulu, ya ce ya ji Abu Hanifa yana cewa ma ja a Rasulullahi, duk abin da ya zo daga manzala, balar rasi wal aini, an ɗauke shi kai da ƙafa. Wa ma ja an sahaba, amma abin da aka ce daga wajen sahabbai suka zo, ihtarna, za mu zaɓi abin da za mu iya. Wa ma kana gairar zalika, wanda ya zamo ba daga wajen sahabbai ba ne, fahimu rijal, fahimta ne na mazaji. Fahim rijalun wa nahnu rijalun, fahimta ne na wasu mazajen, mu ma muna da namu fahimta, shine ma'ana fahim rijalun wa nahnu rijalun, su mazaje ne, mu mazaje ne. Ila an qala, har sai ya ce, wa qala Shafi'i, Shafi'i ya ce, ma ra'aytu ka'alil Misra, ban ga mun mutanen Misra ba, ittakhazu jahalan iliman, sun riƙe jahilci ya zamo shine ilimi. La'anna musalu Malikan an masailin, sun tambayi Imam Maliku akan matsaloli, wa qala, sai ce la a'lamuha, ban santa ba.
Fahum la yaqbilunaha, in sun ce ba Maliku ya ce bai sani ba, su kuma ba sa karɓanta mimman ya'lamuha, daga wajen wanda suka sani. Lianna Malikan, Maliku ƙala ya ce la alamuha, ban san wannan matsalan ba. Maliku ya ce ban san wannan matsalan ba. Ya ƙul laisa li min albasirati, ba ni da wani basira a wannan gurin. Wato ma'anan zai yi Ibnu Qasim idan ya tambaye Maliku akan abu, Maliku ya ce bai san abun ba, to da yawa malikanci ya yi ƙarfi a Misra sosai, malikanci ya yi ƙarfi a Misra. To tunda Maliku ya ce bai sani ba, to su ma ba sa magana kai. To shine Shafi, shi kuma ya shigo Misra, ya bar Kufa ya dawo Misra, dan a Misra ya rasu. Eh, to shi kuma Shafi da ya dawo Misra sai bar Ahmadu bin Hanbali shine a Kufa. To da ya dawo, da aka tsare shi aka karɓe shi, ya zamo ya wazza a nashi. To shine ke cewa yana mamakin almajirin Maliku, matsalolin da Maliku ya zo kai, in aka tambaye shi matsala ya ce bai sani ba, su kuma ba za su sake karɓan. In wani ya zo da matsalan ya sani, ba za su karɓa ba. Shine dalilin da yake cewa yana mamakin ma ra'aytu ka ahla Misra, ban ga mutane kan mutane Misra ba, ittakazu jahalan iliman, sai suka ɗauki jahilci ya zama ilimi. Rashin sanin Maliku, ga kuma wanda an zo da sanin, kuma sai suka nuna tunda ba su san wannan, Maliku bai sani ba, to kawo ba wanda ya sani. Shi kuma Maliku bai kafa kansa akan haka ba, domin ya faɗa ya ce ai sahaban annabi sun ɗaiɗaita gurare daban-daban, sun ɗaiɗaita gurare daban-daban. Saboda haka a bar kowa ya tsaya akan inda abin da ya sani, kar a ce dole sai ya haɗa ilimin, domin shi bai yawo ya yi muƙarana, ya yi mujalasa da su, ya san abin ba, kaga ya fita. To ma'anan abin kenan. Wala indi min alfiqi, kuma ba ni da wani abin da na san na fiqiwa kan wannan. Ma haraje mi min taqlidi, wanda zan fitar da shi da kan taqlidi, wa da kalu bi fil ijtihadi, balle in shiga da shi cikin ijtihadi, wan nazaru, balle in yi nazar. Wa inna ma indi, abin da yake gare ni, an aqabila man min kulli qa'ilin, in karɓa duk wanda ya faɗi abu, in ya zo da shi ni kuma in karɓa. Wa asma kullu musibin, kuma duk wanda ya faɗa ya dace in ji maganarsa in bi shi. Wa fa'ili, in aikata. Fa yuqalu li haza, ana faɗa wannan in kana sadiqan, in mai gaskiya ne, laisa indaka min albasirati, lalle ba za ka. Fa yuqalu li haza, sai ka faɗa mu wanda yake da wannan ra'ayin, in kana sadiqan, in gaskiya ne, laisa indaka min albasirati wal fidanati, baka san hukuncin da aka yi akan wani kaza ba, tunda baka sani ba, baka da fidana, baka da basira. Ma takaruju bihi min al-khilaf, me zaka iya fita da shi cikin wannan khilaf bil ihtiyadi, ta wajen kewayen ilimi, walwarai da tsantseni, tarkan sai ya zamo ka bashi lima la ba sa bihi haufan min al-wuqu'i fihi bi amri, sai ya zamo ka bashi saboda tsoron kar ka fada cikin abin da baka san shi ba da horo. Wa tariqu zalika sarin wadihun, hanyar wannan shine mafi sauƙi, Wadihun a bayyane. Fa inna lillahi ta'ala sirran, Ubangiji yana da sirri fi kulli insani, a cikin dukkan wani mutum. Kowane irin mutum akwai abin da Allah ya ɓoye. Eh, kowane irin mutum Allah yana da sirrin da yake yi da shi, wanda ba wanda ya sani, duk duniya ba wanda ya sani. Eh, kowane irin mutum, kowaye, akwai sirrin da Allah yake yi da shi wanda ba wanda ya san sirrin, an keɓance shi da wannan. Lizalika, saboda haka, la sai ma mal imani, balle kuma tare da imani, la Allah yakunu linnasi Allah hujjatan ba da rusuli, balle dan kar ya kasance hujja ne ba da rusuli, bayan annabawa a kama shi. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa wani yu'minu billahi, duk wanda ya imani ga Allah, ya hadi qalbahu, ka gani, Allah zai shirye da zuciyarsa. Surat Tagabuni kenan. Taqawa tilkal hidayati, Allah zai shiryar da zai ƙarfafa wannan shiryan fil qalbi, cikin zuciya. Wata da'afu fihi, zai rauni bi hasbi quwwatil imani, da gwargwadon ƙarfin imanin, wa da'afihi, da gwargwadon rauninsa da ƙarfinsa. Haza liman salimna laka, wannan yana daga cikin wannan miƙa wuya gare ka nan dawaka, abin da ka ambata fi nafai salahiyatika, cikin warakan annazaru, ganinka, wal ijtihadu, da ijtihadi, rasan akai fadalan anhuma, wannan fadala ne da gare su min alkitabi wa sunnati, daga alqur'ani da sunna. Ma anna da'awaka, tare da wannan da'awa, li nafsika, ga kanka, zalika la tuqbalu, ba a karɓa, li'annaka tajarra bi zalika la nafsika rahatan, domin ka jawo kanka ne hutu na isqadit takalifi, dan ka sare da takalifin da ba a dora maka ba ka dora wa kanka. Warafa la mushaqqata anka, dan ka daga mushaqqa kanka, fika, cikinka. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa inna halaka biratan, wannan abu ne mai girma, illa alal khashina, sai wanda suka ji tsoron Allah. Allah mu jana min khashina. Wai ni akhafu alaika, ina ji maka tsoro, an ya kuna, ya kasance, dabba ilaika da'ul umam, kar a yi maka sanda na cutan nan na al'umma, wannan hawat ila ma na ha ilaihi ala zamani, ai ta ɓangaren da mutanen zamani suka jawo min da'awahum, daga dawoyinsu wanda suke faɗan abin da ba yi ba, su ce haka ne, su ce annal ijtihada, shi ijtihadi ƙarfiya, an ɗaga shi, babu wannan, ba ɗauke ba, sharadin yana nan yana zaune, amma ya ake yi, ya mabucin abin shine kawai. Wana wujudu ahlahu, a ce wai masu ijtihadi kadin qarada min gairi burhanin, wai sun kare min gairi burhanin, babu dalili min Allah ta'ala ala zalika. Allah bai taɓa dan haka ba. Kowane lokaci za samu mujtahidai. Wala dalilu min alkitabi wala sunnatu, babu dalili daga cikin littafi wala sunnati, ko daga cikin sunnan manzala, akan cewa akwai zamanin da za a zo ba wanda zai gane wani abu daga cikin alkurani, babu haka. Wa huwa fihim minhu, shi a cikin su, ma yakunu alaihi hujjatun, abin da zai zama hujja, yawma tubla sarayir, ranan da sirrori da su bayyana, wa tastakhrij damairu, a fitar da damirori. Wa inna ma nafuhu an anfusihim, muna faɗa ne daga kaunansu, leta makanu min agaradim alfasida, saboda samu su fita daga cikin garadinsu mummuna. Biyana ya kula adum, ɗaya ya ce, wajattu qawlan lihaza, na samu wani magana akan wannan. Aw ya qulu li halili, ko ya ce wa abokinsa, wajattu laka qawlan, Na samu wata magana ta sulubi ila gardika, wanda da ka biya bukatanka. Wata jidu bitawili, zaka same shi bitawili, da tawili, bi zalikal qawli da'ifi, da qawlu da'ifi, aw shazin, ko shazi, tawilatin wanda aka yi tawili akai. Wai wajuhu ma bafi, za fuskantar da mutum tare da rauninsa, ila taujihatin, zuwa ga fuskanta, rubbama laysa minhu, wanda zai yi ma babu irin wannan, walaysa minha, babu daga ciki. Laqada hajatu fi nafsi, za a biya bukatan fi nafsi cikin kansa, min gairi istiyai min Allah, babu tsoron Allah, wala hazara min iqabi, babu tsoron Allah zai kama mutum da iqabinsa, wala zikira li hisabi, babu tunani dan hisabin Allah. Wa inna ma nafuhu an ghairihim, an kore su ga waɗansu su, wayin kanu kazibina, ko da masu ƙarya ne, ba da nafi anhum, bayan kore shi ga barinsu. Wayin kanu gairu sadiqina, ko da ba masu gaskiya ba ne, liya khallu lahum aljaw, saboda a cire musu lullubi, waliya la ya ta'arda, dan ya bijiranta lahum gare su, fi zalikal mutaridu, daga cikin bijira, liya saddu zalikal baba, dan su toshe wannan ƙofar, min ababillahi ta'ala, kofofin Allah ba zai yi ba lalla, saboda taqabbalal mahaqi hujjatun alal haqi, wajen karɓan share hujjoji akan gaskiya, wali khalul jawa, a kawar da aljawa, wato lulluɓe, liyashbahim, da makamancinsu, liyadafa nuran lahi bi afahim, suna son su yi haka ne don su kashe nurun lahi, hasken Allah, bi afahim, da bakinsu. Wallahu mutimma nurahu, Allah kuma ya cika haskensa, wa rafi'u suwaruhu, ya daga katangansa. Wa min inayati Allah ta'ala bi ilmi, da inayan Allah cikin iliminsa, wa dinihi, da addininsa, Allah ta halul arda, ƙasa ba ta wofanta, min ƙa'imin lillahi, dole akwai wanda yake tsayawa wa Allah, bil hujjati abadan, da hujjojinsa har abada, min ladun zamani Adama, tun daga zamanin Annabi Adam alayhi salam, ila an ya qabida ilima, har sai Allah ya ɗauke ilimi a ba ƙasa. Ma rafe alqur'ani, tare da ɗauke ƙur'ani, bai daidai sa'ati, lokacin kusan tashin kiyama. Walaysa haza min maqsurin, wannan bai zama maqsuri ba, ala zalikal wahidi, akan wannan guda ɗaya, wayan kana a ƙawamin gairi, ko da ya kasance ya fi wani ƙarfi, fi zalika, a cikin wannan, ma wujudi, ta da samuwarsa, fi gairi, cikin waninsa. Wa fi zalika aqulu, akan haka nake cewa, asibtum annal ilaha yudhi'u dinal haqi, kuna zaton Ubangiji zai walakanta addini na gaskiya? Ya ulama asu'iyal wal hawa, ya ku malaman son zuciya da muna malaman ulama usu'i, malaman banza kenan, wal hawa, da son zuciya. Balla ya zalu ya qimu Nasiru dini, ba zai gushe ba akwai wanda yake taimakon addininsa, fi kulli asarin, a kowane zamani, muhuziyan alil hawa, ya kunyata masu son zuciya. Fa yuraddu kullu gawayatin wa jahalatin wa dalalatin minkum wa man qad gawa. Fa yuraddu, zai komar da kullu gawayatin, duk wanda yake bacece, wa jahalatin, da duk wanda yake jahilci, wala dalatan, da duk wanda yake bacece, minkum, daga cikin ku, wa man qad gawa, da wanda ya taɓe. Billahi wa zikril hakimi, zai mai da shi da Allah Wa zikril hakimi, da alqurani, wa sunnatul muhtari, da sunnan nan na al-muhtari, zababbe manzo Allah kenan. Yuhuza jami'ukum, dukkan ku zai kunyatar da ku, mahama nawa, duk lokacin da ya so. Wa bima amadda min albasirati, da abin da aka masa madadi na daga basira, wal hikam, da hikama, yabdul ajaibi, zai dinga bayyana al ajaibi wal garaibi, da abubuwa nan mamaki in ya rawato, wa fikratin qudsiyatin, da fikira irin tsarkakekkiya, wa basiratin, da basira, yubdal ulumul arifina, ilimai na sanin Allah yana bayyana izanawa in yi niyya. Fa yuzubbu an halil ilahi, zai tunkuɗe wa duk ma'abuta Allah, wa dinihi, da addininsa, tarifa qaumul mubdiluna, a juya qaumul mubdiluna, mutanen banza, bima hawa, da abin da suka zo da shi. Alhamdulillah, da mu tsaya na karatun mun bai nisa ba. Allah taimake mu, Allah ba mu nasara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمك واهنات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.